Duk mutum musulmi mai hankali baligi, insha Allahu zai san wannan ayar, wattini zaitun. Wato duk abin da kuka ji muna faɗa na magunguna, la fakara, ba alfahari muke ba. Akwai wanda nassi ne na Alƙur'ani ya zo da su, akwai kuma wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya tabbatar da su. Masu waɗannan matsaloli guda biyar da zan ambata, zan fassara muku me wattin, zaitun wa zaitun, kuma ku kun sani ko ban fassara ba, amma yanzu za mu ɗauki ɓangaren wattin, ɓaure. Allah ya rantsi da ɓaure. To fa'idarsa zan ba da guda biyar. Masu waɗannan cututtuka guda biyar sai su saurara su ji yadda za su yi amfani da shi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Shu'aibu Ibrahim Akarami, mai gabatar da muku shirye-shirye a kowane lokaci. Ana kiran mu a waya daga ƙarfe 10 na safe zuwa 6 na yamma domin ƙarin bayani. Masu waɗannan matsaloli sai ku saurare ni, ku ji wani irin amfani za ku yi da ɓauren. Wato ɓaure yana ɗaya daga cikin manya-manyan itatuwa wanda suke da vitamin A, kamar irin su karas da zogale, wanda suke ƙara ƙarfin gani. Duk mutumin da yake da hawan jini, daga an ya sha magani jinin zai sauka sai kuma ya hau, to za ka yi amfani da ɓaure. Duk mutumin da yake da, ya'ani mutumin da yake so ya rage ƙiba da teɓa, ka je kana ta ɗibar farfesu, kana ta ɗibar kaza, mai koyi ma yawa, tumbi ya miki yawa, to ki amfani da ɓaure. Insha Allahu rabbi, ko baki sha silimin ba, za ki ga cikin ki ya tafi, sannan ƙibar ta ragu. Sannan masu fama da, wato idan mutum zai je bayan gida, wannan an shigo ajin su masu basir kenan, zai je yayi bayan gida da tauri, yana yana nishi, to riƙa amfani da ɓaure. Insha Allahu rabbi za ka samu alaf, za ka riƙa yin bayan gida cikin yadda ya kamata. Mata masu samun matsala ta sankaran mama, sankaran ka musamman waɗanda suka daina haihuwa, ki dawwama ko ki jimiri yin amfani da ɓaure. Insha Allahu rabbi duk wani abu da ya shafi sankara na maman Allah da ba za ki same shi ba. Mutumin da yake samun bugun zuciya ko fuffuka ko ɓalli-ɓalli, wani lokaci ga an je ana tsatsagawa, duk abin da ya shafi dai zuciya, wanda daga zuciya ne komai yake lalacewa a jikin mutum, duk koda ciwon zuciya kake da shi, to kai amfani da ɓaure. Waɗannan abubuwa guda biyar da na lissafa, amma ɓauren me za a yi amfani da shi? Ganye ne ko sassaƙen ko 'ya'yan? To a wannan bigire ana so kai amfani da 'ya'yan ɓaure ne. 'Yan ƙauye iri na sun san 'ya'yan ɓaure, kuma ana cin shi ga ɗan karen zaƙi, dan in ka gwama 'ya'yan ɓaure da dabino za su iya zuwa ɗaya wajen zaƙi. To 'ya'yan ɓaure ake so ka riƙa ci. Wasu za su ce, "Malam, ina za mu samu 'ya'yan ɓaure?" To akwai garin 'ya'yan na ɓaure. In kuka je Islamic chemist za ku same shi, za ku ji ana ga garin ɓaure, sassaƙen ɓaure, ga kuma garin 'ya'yan ɓaure. Shi garin 'ya'yan ɓaure za ku ga an sa hoton ƙwallon ɓauren a jiki. To idan garin ka samu, sai ka riƙa ɗiba ƙaramin cokali ga masu waɗannan matsaloli na lissafa, sai a zuba shi a ruwan ɗumi, za ka gan shi laushi kamar hoda. Sai a sa shi a ruwan ɗumi kamar rabin kofi, sai a ɗibi zuma cokali ɗaya, sai a haɗa a sha. Duk wanda yake da wannan matsaloli da na lissafa, duk inda kai wata ɗaya kana yi, idan ƙiba da teɓa ne, za ka ga yadda za ka dawo. Idan abin da ya shafi ɓangaren rashin bayan gida ne, masu basir kenan, za ka ga yadda za ka riƙa bayan gida. Abin da ya shafi ɓangaren ciwon zuciya, kowane iri ne, ko na ulcer ko na me, za ka yi mana addu'a. Sannan abin da ya shafi mata masu matsalar sankaran mama, ke ma ki amfani da wannan, zaki mana addu'a cikin yarda Allah. Wannan ita ce tsarabar mu ta yau. Za mu zo kuma da amfanin wato zaitun. Wattini wa zaitun wa turu sinin wa hadha balad amin. Wannan ita ce sura wadda ta kunso 'ya'yan itatuwa wanda Allah subhanahu wata'ala yake rantsewa da su. Wattin shine ɓaure, zaitun zaitun kowa haka kuke kiran shi, muke kiran shi. Za mu zo mu faɗi amfanin shi. In kuka riƙe man zaitun, wallahi duk gidan da aka riƙe man zaitun ana amfani da shi, za a sha mamaki. Allah ya sa mu dace, Allah ba mu ikon haɗawa.
Idan kuka haɗa kuka ga yayi, ku sanar da al'umma Annabi duk inda suke, ku yi share su ma su samu, ka samu ladan, ni ma in samu ladan. Duka fatan shine mu haɗu aljanna firdausi. Allah ya mana albarka baki ɗaya.